من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيب رب العالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Da yadda Allah za mu dora karatunmu na littafin Rawa'ihul Bayan, wanda yake littafi ne da yake bayani akan ayatul ahkam, ma'ana ayoyi da suke kunshe da kunce-kunce na Alkur'ani gaba ɗaya. Muna cikin suratul Fatiha a shafi na 19 a cikin wannan littafi mai albarka, inda muke bayani akan tafsirin kalmomi daga cikin kalmatul Qur'an na wannan sura ta suratul Fatiha. Mun gama bayani akan kalmar Rabbul Alamina, ma'anar al'alamun da kuma ainihin wato bayanan malamai akai, wanda ƙarshe mun kawo maganar Ibn Abbas radiyallahu anhu wa ardahu akan wannan tafsir. To za mu tashi akan Ar-Rahman Ar-Rahim. Ina jin a nan ne matashi ya tamu. Bismillah.
الرحمن الرحيم اسمان من أسمائه تعالى مشتقان من الرحمة. ومعنى الرحمن المنعم بجلائل النعم، ومعنى الرحيم المنعم بدقائقها.
Nace Ar-Rahman Ar-Rahim. Kalmar Rahman Ar-Rahim sunaye ne guda biyu, ismani min asma'illahi ta'ala mushtaqani min ar-rahma. Sunan nake ne da aka ciro su daga kalmar ar-rahmatu. Ar-rahma ko a Hausa ma sunanta kenan ar-rahma. To sai aka ciro sunaye guda biyu wanda Allah madaukakin sarki ya sa wa kansa wannan sunan. Kalmar farko ar-rahman ala wazni fa'lan. Kalma ta biyu ar-rahim ala wazni fa'il, wanda dukkansu daga rahama ce, amma kowanne yana ba da ma'ana wacce take ɗaya ta fi ɗaya faɗi. Shine malam ya kawo ya ce wa ma'anar Rahman al-mun'im bi jala'il an-ni'am, wanda yake ni'amtarwa da ni'imomi manya-manya, ai kaba'iriha, ma'ana manya-manyan ni'imomi. Wa ma'anar rahim al-mun'im bi daqa'iqiha. In aka ce ar-rahim kuma wanda yake ni'imtarwa da ni'imomin da ba za a iya gani a ido ba sai an yi tunani. Ma'ana kamar ka ce hissi da ma'ana. Wannan babu tambaya, manya-manyan ni'imomi ne da Allah ya yi mana, alama ta yadda duniya take da yadda ƙasa take, wannan manyan ni'imomi. Sana ko sun yi kuma sai ka yi tunani, sai a ce wannan tafin hannun naka, wannan zanen da ke ciki yana ba da fa'ida kaza, yana ba da inda ba zanen da zai ba, sai ka wasu ni'imomi wanda sai ka yi bincike, sai ka yi zurfin tunani a kai. To wannan su ne da qa'iq wanda suka ga tausayin Allah mai tausayi ne ga bawa da ya sanya hannunsa yana da ni'ima iri ta kaza, da babu wannan da ya samu matsala. Sai ka ga akwai wasu abubuwa suna da alaƙa da halitta, wasu abubuwa suna da alaƙa da ɗabi'a, wasu abubuwa suna da alaƙa da yanayi. Allah ya sanya mu a wurin da yake yanayin ya yi dace da mu. Wannan rahama ce ba ta wasa ba, rahimiyya ce. To wannan kalmomin guda biyu ala ayi hali suna nuna tausayi da kuma ni'imtarwa da Allah madaukakin sarki ya yi wa bayansa. Ba lalle mu kaɗai mutane ba, da mu da aljanu da sauran halittu gaba ɗaya, Allah madaukakin sarki ar-rahmanu ne kuma ar-rahim. Na.
ولفظ الرحمن مبني على المبالغة، ومعناه ذو الرحمة التي لا نظير له فيها.
Yace lafazin Rahman, idan ka ce ar-rahman mabniyun ala al-mubalagha, an gina shi a siga ce ta kai makura a wajen yabo. A ɓangaren rahama a ce wani mai rahama, rahamar da babu irinta, rahama ta ƙarshe wadda babu irinta. To kamar idan ka ce kalmar fulanun Rahman, wadda suna ne bai halatta faɗa kowa ba sai wa? Sai Allah, wanda yake mai rahama, rahamar da babu irinta, shine allati la nadhira laha, la nadhira lahu fiha, ba wanda yake da irin wannan rahama din, shi kadai ne Allah madaukakin sarki. Na'am.
لأن بناء فعلان في كلامهم للمبالغة، فإنهم يقولون للشديد امتلاء ملآن، وللشديد الشبع شبعان.
Kaga kuma maganar bayani akan larabci kenan. Yace aka ce kalmar an kace fa'alan, an gina ta ne a tsarin larabawa lil mubalagha. Kalmar da aka lankwasa ta a wannan aka yi bullin ta zama da wannan sunan fa'alan, Mal'an, shaba'an, atshan, suna da yawa. Allah balarabe da ya juya kalmar ta zama irin haka, zai nuna kurewa a wannan ɓangaren, babu irin wannan. In ka ce mumtale, ka ce wannan abun mumtale ya cika. Amma da ka ce mal'an, shi ke nan ai ba magana. Balarabe da ka faɗi wannan ai mal'an ta riga ya gama, ba wuri. Amma mumtale da Allah ko inda za a ɗan dasa ɗaya, biyu, uku, huɗu ya ɗan ƙaru, amma al'ada ya cika shi ba. Amma da ka kawo kalmar mal'an haka ne. Haka kuma shab'an, in ka ce shab'an, ma'ana cikar da ya koshin da ya yi, ma'ana wanda ya koshi. Duk da dai Larabawa da sun mai da ita kamar normal, in an ce zo mu ci abin da ka ji ala wala shab'an, ma'ana ka koshi, koshin har ya wuce abin nan, ko da ba irin wannan koshin da musulunci ya hana ba ne, domin musulmi bai kamata ya zama shab'an ba. Yawwa, koshin da babu masakar tsinke bai kamata ya zama to haka ba. To wannan shine abin da ake faɗan kalma. Sa'an wata kalma kuma suna magana yana da alaƙa da abin da yake internal, duk abin da ya zo a ciki shi ma ana sa shi a wannan siga, ba abin da ake ganin sa a waje ba, ma'ana ma'anawi ne ba hissi ba. Duk abin da yake cikin zuciyarka, cikin cikinka yake, kama a ce ghadban. Ta kalmar ghadban min al-ghadab ne, fushi. Wannan fushin ya zo daga ina? Daga zuci, ba a iya ganin sa. To shi ma ana kawo shi a wannan siyakin na wannan. Amma wannan muna magana ne akan mubalaga na kurewa na girman. Dan haka kalmar rahama, zan ce kalmar Rahman daga kalma ce ta fa'alan. Fa innahum yaquluna shadidul imtila mal'an, abinda ya cika cikar ta kai har ta batse sai a ce masa mal'an. Wa shadidu shaba, idan mutum ya koshi kuma sai a ce masa shab'a, koshin da ya kai ya batse. Ya ga ma'ana kalmar Rahman ya nuna maka rahmar sa babu irin ta, babu wata rahama bayan ta. Na'am.
قال الخطابي: الرحمن ذو الرحمة الشاملة التي وسعت الخلق في أرزاقهم ومصالحهم وعمت المؤمن والكافر.
Malam Khattabi ya ce kalmar Rahman ma'anarta kenan muka fahimta shine rahma ash-shamila, ma'ana ma'abucin rahama gamammiya, allati wasi'at al-khalqa, wacce ta game gaba ɗaya halitta da mutane da aljanu da kwarara da tsuntsaye da duk wani abu wata sunansa halitta. Fi arzaqi, abinda Allah yake arzuta su da shi wanda suke ci, suke sha, suke rayuwa, wa masalihi, da kuma abin da ke maslaha ce gare shi, gare su. Akwai abin da ke maslaha wanda rahamar Allah sai ta taqtadi zalikal maslaha. Allah madaukakin sarki ya san maslahar wani ya zama fakiri talaka, saboda da an bashi jin daɗi zai mai, kamar yadda yake cewa walau basallallahu rizqan li ibadihi la baghaw fil ard. Kaga ashe hikima maslaha ce, maslaha ce kai a barka a talaka, saboda Allah ya san da an baka dukiya zaka zama to kai bore, zaka zama to ba ruwanka da addini, zaka zama to ma'ana ka bar hanya. Sai aka to maslahar ka a baka a yadda kake, shi da zaka dinga zuwa masallaci a yi sallah da kai, zaka dinga sauraron wa'azi. Kaga wannan maslaha ce, wannan baya cin arzak. Amma arzak kuma shi ne abin da ya shafi abin da kake buƙata na yau da gobe na arzikinka, abin da zaka ci, zaka sha, zaka sa, zaka shiga gidan da zaka, wannan su kuma arzak. Allah sai ya bayar da shi ga kowa da kowa, babu bambanci tsakanin mumini ko kafiri. Haka kuma maslaha tana da alaka da mumini da kafiri. Shi kansa kafirin abin da ya shafi duniya ana ba shi maslaharsa, a ce da yayi kaza da kaza zai faru, amma sai Allah madaukakin sarki sai ya kaddara masa ɓangare kaza zai dan ya samu abin da yake nema na duniya, ko da bai sami imani ba, maslaharsa dunyawiyyatu tana nan tare da shi. Shi kuma mumini Allah yana kare shi, ya sanya masa maslahar lahira, ya rinjaye da ita akan me, akan maslahar da yake gani ta duniya. To wannan shi yasa malam ya hada biyu, arzaqihim wa masalihihim, kuma wa ammatil mu'mina wal kafir. Kalmar Rahman, mumini ya shiga, kafiri ma ya shiga. Domin da abin da zaka Allah yana bawa kafiri rahamarsa ce, in ba da haka ba da ba za a bashi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da duniya ta kai gwargwadon ta'dilu janaha ba'udha, ta kai gwargwadon fiffike na sauro, ya ce mastafa minha al-kafiru shirbata ma, da kafiri ba zai samu makwarwa ɗaya na ruwa ba. Kaga ashe duniyar ba komai bace a wajen Allah. Dan haka sai Allah madaukakin sarki cikin rahamarsa sai ya game kowa da kowa yana da abin da zai samu a wannan kafiri ko mu'min. Alma ar-rahim, na'am.
والرحيم خاص للمؤمنين كما قال تعالى: وكان بالمؤمنين رحيما.
Amma an ce ar-rahim shine malaman da su suke ce jin kai.
Jin kai kaga wannan sewa da kake so zaka ji kansa ka tausaya masa. To shi ne ce ya keɓanci mu'mini kaɗai, saboda Allah da kansa ya faɗa wa kana bil mu'minina rahim. Allah madaukakin sarki ya kasance mai tausayawa ne, mai jin kai ne ga mu'minai kaɗai. Da haka wannan kalmar Ar-Rahim ta shafi mu'mini, amma Ar-Rahman ta shafi kowa da kowa, da mu'mini da wanda ba mu'mini. Na'am.
ولا يجوز إطلاق اسم الرحمن على غير الله تعالى لأنه مختص به جل وعلا، بخلاف الرحيم فإنه يطلق على المخلوق أيضا. قال تعالى: بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Sa'an ka'ida ta biyu akan wannan sunaye guda biyu, bai halatta mutum a kira shi da wannan suna ta Rahman. Babu wata halitta ko mutum ko aljan ko mala'ika a bashi wannan nickname din ko a bashi wannan sifa a ce fulanun rahmanun, ba za a faɗi haka. Wani ai rahmanun, ba za a faɗi haka. In an faɗi haka suna ne na Allah wanda ba a ɗora wa wani, kamar Allahu. Kaga ba za ka dinga cewa na Allahu ba ne ko? To haka kuma ba za ka ce wani Ar-Rahman ba. Amma Ar-Rahim wannan ya arawa halitta, kamar yadda ya ara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya ce bil mu'minina raufur rahim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. A ƙarshe ya ce bil mu'minina, sai ya ce raufur rahim. Shi wannan raufur rahim ne shine manzo sallallahu alaihi wasallam, mai tausayi ne, mai tsananin tausayi ne ga mu'minai. Dan haka a nan ya zama to an arawa suna daga cikin sunan nake na Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ya halatta in an ara masa. Amma ba za a taɓa ara masa kalmar mai Rahman ba, tunda ba arawa wani ba. Saboda kalmomin nan guda biyu ko sunan nan kinnan guda biyu da Allahu da Ar-Rahmanu suna nan gawa ga Allah kaɗai. Amma sauran sifofin ana musharaka, amma musharaka ce ba ta me, musharaka ce ba ta idlu ba, iri ɗaya mai ko ta musawatu ba, a ce daidai da daidai. As-sami'u as-sami'u, al-basiru al-basiru, ko al-hakimu fulanun Hakim, ba na faɗa wani yana da hikima, hikima sai ta Allah ce. Kaga na an samu musharaka ta sifa. To irin waɗannan sauran sifofin ana iya samun musharaka tsakanin halitta, mutum a bashi wannan, amma banda waɗannan kalmomin guda biyu, Ar-Rahman da kuma Allah, wannan na Allah ne kaɗai, shi kaɗai ake wa wannan. Na'am.
قال القرطبي: وأكثر العلماء على أن الرحمن مختص بالله عز وجل، ولا يجوز أن يسمى به غيره. ألا تراه قال: قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن، فعادل الاسم الذي لا يشركه فيه غيره.
Na'am, yake cewa Imam Qurtubi ya faɗa cikin littafin tafsirin sai yake cewa akthar ulama, mafi yawan malamai sun tafi akan cewa Ar-Rahman ɗin nan ya keɓantu da Allah ne kaɗai. Kaga akwai wanda suka ɗan saba kenan, ba su da yawa, amma mafi yawa sun tafi haka. La yajuzu an yusamma bihi ghayr, bai kamata a kira ghayrullahi Ar-Rahman ba, bai halatta ba. Yace baka gani ba, saboda ya ƙarfafa ma magana. Allah madaukakin sarki da ya tashi sai ya haɗa sunan nakin guda biyu, ya ce qul ud'u Allah aw ud'u Ar-Rahman. Kaga kalmar nan ta au lil mu'adala ce, lil mu'adala wal mubadala. Ko dai ka wannan ko wannan, kamar ka ce duk ɗaya ne daga cikin biyu, ko dai ka ce Allah ko kuma ka ce Ar-Rahman. Ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna. Ko wanne ka kira daga cikin biyun nan, Allah yana da sunan dake kyawawa wanda suke mafiya kyau. Dan haka fa'adala al-ism alladhi la yashriku fihi ghayr, sai ya daidaita Ar-Rahman da sunan da muka sani babu wani wanda ake hada Allah da shi ake, shine Allah. Sai ya hada su a wannan aya guda. Dan haka ya ce aj'alna min dunir Rahman.
أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون، فأخبر أن الرحمن هو المستحق للعبادة جل وعز.
Wa qad tajasara.
وقد تجاسر مسيلمة الكذاب لعنه الله، فتسمى بالرحمن اليمامة، ولم يتسمى به حتى قرع مسامعه نعت الكذاب، فألزمه الله ذلك حتى صار هذا الوصف لمسيلمة علما يعرف به.
A cikin wata aya Allah ya ce aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badu, kamar min dunillahi aliha. Yawanci alqur'ani zaka iya ce min dunillahi sunan ismul jalal, amma a nan sai aka kawo min dunir Rahman. Amma ba za ka taɓa ganin ce min dunir rahim ko min dunil malik ko min dunin sauran sifofin ba, babu inda za ka samu wannan.
Wannan ya nuna maki wurin da ya kamata a kawo a ja'alna min dunillahi ali, sai ya kawo min dunir Rahman. Wannan ƙara ƙarfi ne akan cewa wannan kalma tana da ƙarfi, ana sanya ta ta zama makwafin sunan Allah. Fa akhbara anna alladhi la yashriku anna ar-rahman ko huwa al-mustahiqu lil ibada jalla azza jalla wa azza. Yace Allah madaukakin sarki ar-rahman shine ya cancanci a bauta masa a cikin wannan aya. Kaga matsayin sunan Allah ne. Wa qad tajasara Musailamatul Kadhdhab, wani wanda ake kira Musailamatul Kadhdhab yayi saurin ido da wuce gona da ido. La'anahu Allah, Allah ya tsine masa, kamar yadda malam ya faɗa kuma mun haƙa mun maimaita ko. Fa tasamma bi rahmanil yamama, dan ya ji wannan sunan an faɗa sunan Allah haka, sai shi ma ya ce ni ma ni ne Rahman. Al-yamama din sunan garin sa, sunan ƙasar da yake mulki, kamar ka ce Kano, Rahmanin Kano, shi kuma sai ce Rahmanul Yamama, shine Rahman na al-Yamama. Kaga wannan girman kai ne da wuce gona da iri da saurin ido. Sai ya ɗauki wannan sunan na Allah sai ya jingina wa kansa cewa wai shine Rahmanul Yamama. Walam yatasamma bihi hatta qara'a masami'ahu na'am kadhab. Yana fara kiran kansa da wannan sunan sai da kunnansa ya ji da kai ana ce masa maƙaryaci. Sunansa Musailamatul Kadhab. Kaga kalmar da yaso Rahmanul Yamama zai zama to an kira shi da kalmar kazzab, kamar raddi ne tun a nan duniya. Kuma har yanzu a cikin musulmi in ka ce kazzab sai ka ce me? Sai a cewa da ka kira an ce kazzab, in dai ɗalibin ilimi to zai tuno kuma Musailama. Haka kuma idan ka ce Musailama zai tuno me? Kazzab. Ce ka aiwa da ka yadda ka san Musailama, har ma kafa misali yake ko. Kaga saboda me? Saboda sunan ya riga ya zama masa me? Ya zama masa alam, ya zama masa suna na yanka wanda babu bambanci. Shi yasa yake cewa fa alzamahu Allahu zalika hatta sara hadha alwasf li Musailama alaman yu'raf. Sai Allah ya lazumta masa wannan sunan na ƙarya, na maƙaryaci mai yawan ƙarya, har sai ya zama to ma sunansa gaba ɗaya an manta. Wannan shine sunan yanka. Da an ce Musailama za a ƙara al-kazzab, da an ce al-kazzab za a tuno al-musailama, sai ya zama to kamar ɗaya sunan baya fita sai da ɗaya. Kaga wannan me yasa Allah ya masa wannan? Kuma ila yawmil qiyamah duk wanda ya san shi da wannan sunan zai san shi musulmi ne ko kafiri. Kaga wannan saboda rigimar da yayi da saurin ido ya ce shi wai sunansa Ar-Rahman. Shi yasa ba a hada wannan sunan. Duk wanda ya kira kansa da ɗaya daga cikin wannan sunan to sai kaga ƙarshen sa wa ba. Duk wanda ya gwada, shi yasa la'alla ko gwadawa ba ba sa yi, ba wanda zaka ji ya faɗi wannan sunan an bar wa Allah sunansa kuma ya kara sunansa. Duk tsaurin idan mutum ba wanda zai ɗauki wannan sunan ya ɗora kansa. Alhamdulillah. Na'am.
يوم الدين يوم الجزاء والحساب، أي أنه سبحانه المتصرف في يوم الدين تصرف المالك في ملكه. والدين في اللغة الجزاء.
Yace yawmuddin, in aka ce yawmuddin ma'ana ya cire kalmar maliki din ko maliki, dama ce kira'a bi ce kawai, maliki, maliki ko mallaki ko mallaku. Wanda mallaku da mallaki duk kalma ɗaya ne kawai, kisra ce ko kuma dhamma. Amma dai da maliki da maliki da mallak duk abu ɗaya ne, suna ba ma'ana ɗaya. Bambanci shi ne shi maliki shine wadda ya mai wadda ya mallaki wannan rana. Kalmar maliki kuma da mallaki kuma mai mallaka, mallaka na dindindin, shine kamar mai daga kalmar malik, mulki, wanda yake mulkar wannan rana. Shi da malamai suka ce kalmomi guda biyu akwai shi, akwai ɗaya ya shige cikin ɗaya, akwai umumi da khususi a ciki. Sai ka ce to wanne ne yafi ƙarfi, maliki ne ko malla, ko a maliki ne yafi ƙarfi ko maliki? Yanzu da sarki da mai wuri wa yafi ƙarfi a wurin? Ko mu ce ne sarki, mu sa gwamna za a ce yanzu la Allah kun gano wannan language, wannan wurinsa ne, gidanka ne. Da kai da gwamna wa yafi ƙarfi a wannan gidan? To ake da control? La'alla shi gwamna yana da control ɗinka da gidan naka, domin a yau wani abu ya tashi za a yi wani aiki ta wurin, za a ce dole ka bi, ko ka so ko ka ki, zai ce aikin al'umma ne, tashi hanya za ta bi ta wurin. Ko kana so ko ba ka so sai ka yi bi, sai ka matsa dole a canza ma wani wuri, ka karɓa ya ma bai ma ba, dole sai ka tafi. Kaga ƙarfin mulki ke. To kalmar malik tana da ƙarfi. To amma kalmar malik shi kuma na mallaka, na milku ne, almilku. Wancan kuma daga almulku ne. Bambancin damma ce da kisra.
Mai kisra shine na mallaka, possession kenan. Shi kuma mai rufu'a shine na mulki, wanda shine na iko, kana da iko a wannan wuri. To kalmomi guda biyu shine Allah ce shine mamallakin ranar alkiyama, ko kuma shine mai ranar alkiyama, mai wannan ranar wanda yake da say a wannan ranar shine wa? Shine Allah subhanahu wataala. Dan haka muka duba sai muga kalmomin guda biyu yana shiga cikin ɗaya. Maliki na shiga cikin mai? Cikin maliki. Yawwa, mallaka tana shiga cikin mulka, saboda aka ce wai da kaya da menene na wuya ne ko? To almuhim haka ne, shi ma shugaba wanda yake mai iko yana da dama da kai da abin da kake da ikon duk nasa ne, zai iya juya ko ya tafi. Almuhim wannan shine abu. Yawmuddin kuma yawmul jaza wal hisab. In ga ce addin shine sakamako ko yin hisabi. Ma'ana kalmar a larabci da an ce addinu bi ma'ana aljaza, ai annahu subhanahu wa ta'ala almutasarrif fi yawmiddin, shi kadai yake da control, shi yake da ikon yin wani abu a wannan ranar, babu wani. Tasarruful maliki fi mulki, kamar yadda wanda ya mallaki abu yake juyawa, yake da iko a cikin abin da ya mallaka. Waddinu fil lugha, nace kalmar addinu a larabci shine aljaza'u, shine sakamako. Wa minhu qawluhu alayhi salam, if'al ma shi'ta kama tadinu tudan. Shine abin da manzo Allah yake cewa kai abin da kake so, kama tadinu tudan, kamar yadda kai aikata, ai kama taf'alu tudanu tujza. Kaga aljaza'u sakamako, kamar abin da kai, duk abin da kai za a maka sakamakon sa. In mai kyau ne sakamakon fito mai kyau, mara kyau sakamakon ya fito mai shi ma ya fito haka. To wannan kalmar in muka duba kalmar tudanu ɗin nan, kalmar tudanu tana nufin mai addi, ay tujza, za a saka maka. Kaga an dawo a larabci ne kalmar yawmin din, ranar sakamako, shine abin da ake nunawa. Zai ce malamai sun ce wai a zamani yanzu baka yi tadinin ba ma, baka yi tadinin ba ma ana maka tudanu, saboda zamani ya canza. Ma'ana ba kai rashin kirki ba, amma yanzu ƴaƴan yanzu suna maka, suna ma rashin kirki. To yanayi na kuma jarabawa ce, sai kai haƙuri akai. Allah ya sa mu gane. Na'am.
قال في اللسان: والدين الجزاء والمكافأة، ويوم الدين يوم الجزاء. وقوله تعالى: إنا لمدينون، أي مجزيون ومحاسبون.
Yace a lisanul arab, yana magana a larabci ne, mu'jam na lisanul arab kamar dictionary ne. Yace kalmar din aljaza'u wal mukafa, sakamako da kuma arama maka abin da kai daidai da daidai, shine mukafa. Yace wa yawmuddin, ranar sakamako, yawmul jaza. Yace wa qawluhu inna lamadinuna, ko cikin aya sun suratul safat, shine ai majziyuna, yanzu za a saka mana idan mun tashi ranar alkiyama, abin da muka yi mai kyau ko mara kyau za a saka mana, za a mana hisabi. Na'am.
ومنه الديان في صفة الله عز وجل. قال لبيد: حصادك يوما ما زرعت، وإنما ينال الفتى يوما كما هو دائن.
Yace daga nan aka samu sifar Allah ma ad-dayyan, mai yawan saka, wanda duk abin da kai Allah madaukakin sarki ba zai bar shi komai kankantarsa, sai ya maka sakamako mai kyau ko mara kyau. Daga nan shi Labid daga cikin mawaka na abin da yake cewa hasaduka yawman ma zara'ta wa innama yudanu al-fata yawman kama huwa da'im. Yace hasaduka yawman ma zara'ta, duk abin da ka shuka wata rana shi zaka girba, kar ka jira. Wa innama yudanu al-fata, za a saka wa shi wannan saurayi mai wannan aikin, kama huwa da'inu, gwargwadon abin da ya aikata, mai kyau mai kyau, mara kyau mara kyau. Hal jaza'ul ihsan illa al-ihsan. Kaga mukafa'a ta yudanu kama huwa da'i, mukafa'a gwargwadon abin da kai, gwargwadon wannan abin da za a saka maka. Na'am.
إياك نعبد، نعبد نذل ونخشع ونستكين، لأن العبودية معناها الذلة والاستعانة.
Na'am, ya ce iyyaka na'budu. Kalmar iyyaka na'budu da aka faɗa cikin surar, ya ce na'budu ay nadhillu wa nakhsha'u wa nastakin. Muna yin kankan da kai, muna yin khushu'i. Wal khushu'u shi huwa al khawfu ma'a ar-raghabata, tsoro da kuma tare da kwaɗayin abin da ke hannun Allah. Kana son sa kuma kana tsoron sa, shine aka ce al khushu', khasha'a lahu, ma'ana kayi ƙasa ƙasa da ai saboda tsoro.
Ka wasu kuma malamai suna ce akwai nau'i na inkimash, ma'ana dokewa, wa khasha'at al-aswat, wai khasha'tu fa faza'tu, tsoro da dunkulewa wuri ne baka gudu ba, an gane? Amma aka ce harabtu, to shi kuma ka fafala da gudu. Kalmar tsoro na iya sa ka yi tsoro sai ka loke ka laɓe ko? To shine kalmar khasha. Akwai tsoron kuma yake sa ka fita a guje ka razana, shine alfaza. Alfaza shine ka razana. Wal harab sai kuma ka falfala da gudu. Amma shi kuma alkhasha, tsoron sai don kufar da kai a wuri ne ka kasa motsi, an gane? To shine kalmar khushu. Ma'ana jikinmu gaba ɗaya da rayuwarmu sai abin da Allah ya ce, muna nan mun sallamar da istislam alkami, cikakken miƙa wuya kenan, shine al-khushu. Haka kuma al-istikana. Al-istikana kuma shine mutum gaba ɗaya kai kukansa zuwa ga Allah, ya nuna rakinsa zuwa ga Allah, ma'ana ya nuna gajiyawarsa, ba abin da zai iya sai mai. Shi yasa ka ce wa ma da'ufu wa mastakanu. Al-istikana nau'i ne na me? Na da'af, ma'ana launi ka kasa. Istikana kuma ya riga ya saki, ka san abu, to shine ba wanda kake sakarwa a lamarinka sai Allah madaukakin sarki, shi kake nuna launinka da karayarka a gabansa subhanahu wa ta'ala. Ce da annal ubudiyya ma'anaha, abin da ake nufi da ubudiyya bauta, ad-dhill wal isti'ana, ma'ana mutum ya kankan da kai sa'an nan kuma ya nemi taimako. Wannan shine ainihin bauta, kai kankan da kai duk abin da aka ce kai kai, sa'an nan kuma kana neman mai a taya ka a taimaka. Kuma idan ka duba bawa a gaban ubangijinsa haka ne, idan da yanzu akwai bayi, bawa ba abin da yake nema sai a ce yayi yayi ko ɗauko kaza a guje zai yi. Wannan kaskan da kai yayi kasa a karan kansa, ba da ya daga kai sai ce ba zan ba. Kaga a nan bauta ta kauce, ma'anar ubudiyya ta kauce. Amma da an ce yayi yayi ba tare da me da ya daga kai ba, daga kan da yana nuna me. Shi yasa zaka ko a tarbiyya yaro ba a so ya daga wa ubansa, ana magana ya nuna ki. Wannan kin yana nuna me? Yana nuna babu wannan zillu din, babu ainihin kankan da kai. Da haka da kuma neman taimako shine ma'anar kalma ta al-ubudiyya. Yace ma'khudun min qawlihi.
مأخوذ من قولهم طريق معبد أي مذلل وطئته الأقدام وذللته بكثرة الوطأ حتى أصبح ممهدا ممهدا.
Mahkal. Yace ana maganar kalmar annabud din an samo daga faɗin su tariqun mu'abbad. Balarabe ne ce maka hadha tariqun mu'abbad, tariqun mu'abbadun baina Kano wa Zari. Akwai hanya fetal, hanyar da take sumul, shine mu'abbad, wanda babu gargada, ba rami, ba kai tsaye zaka taka ka wuce cikin jin daɗi. Kaga daga nan an samu hanyar ta zama me? Saboda wada'atul aqdam, saboda yawan taku, hanyar ta zama mai kyau, ta zama sumul, ana iya bi. Wa zallalatu bi kasrati alwad', saboda yawan bi, hanyar ta zama mai laushi, ta zama ba matsala, ba tudu, ba kwari, ba abin da zai hana. Kaga ma'ana jajircewa ko matsala ce. Kamar yadda idan kana tafiya wani abu ya hana ka tafiya daidai saboda dutse ko kaya ko kaza, kaga wani abu zai kama ka cikas. Saboda duk lokacin da aka ce kayi abu ba kai tsaye kayi ba, kada ka ce dan me zan yi, ka fara kawo me, ka fara kawo mushkila. Kaga ba bauta kake cikar ba, miƙa wuya kai sosai. Amma idan dai al'abdul dalul da an ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, an gama. Shi sa aya ce da ke wa ma kana lil mu'mini wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amri. Bai dace ba mu'mini namiji ko mace, idan an ce ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah ya ce, ya zama to yana da second option. Babu second option din, wani alama ce ta me? Ta kin wannan tadallul ne, kankan da kan nan bai yi ba, da kana ai ina ganin kuma a kana ganin me, kaga an samu me, an karya wannan wato a lankwasa kai da zaka yi ga Ubangiji. Na haka shi mumini kullum yana kankan da kai ne ga Allah, da Allah ya ce ai abu, kai tsaye yake miƙa wuya yi. Na'am.
قال الزمخشري: العبادة أقصى غاية الخضوع والتذلل, ومنه خوف ذو عملة إذا كان في غاية الصفافة وقوة النسب.
Malam Zamakhshari, ma'ana kamar da muka sani, malam yana fassara mana abin duk wannan ba ɓangaren malaman Arabiya.
Ɓangaren lugha, literal meaning yake mana. Imam Zamakhshari babban malamin tafsiri ne wanda kuma malamin lugha ne sananne a ɓangaren lugha, musamman abin da ya shafi balaghiyya da abin da ya shafi balagha. To wannan malami ya na fassara wannan kalma, ya ce al-ibadatu aqsa ghayatul khudu'i wat tadallul. Ana ce bauta shine kai makura wajen kankan da kai da miƙa wuya zuwa ga Allah. Kankan da kai da miƙa wuya zuwa ga Allah. Wa minhu thawbun zu abada. Daga nan ne Larabawa suke cewa tufar da take ta samu shine zu abada. Kaga tufar da ta samu ba ta da me, za ka ga ta sumul take, a goge take, kamar ka ce sakakkiyar tufa. Idza kana fi ghayati safaqati wa quwwatun nasab, idan ta zamanto an shafe, ma'ana ta duku sosai, ta zamanto ba tudu ba kwari, shine safaqa. Ai safaqa tana da ainihin wato a murje take, wa quwwatun nasaj, kuma an dinka ta, dinkin ya duku, ba ka gano wani zare yayi sama wani yayi ƙasa, haka za ka gan shi flat. To daga nan aka Laraba suka samu suka ce tufa kamar yanzu wannan yadi, yanzu wannan yadi sai ka ce me, sai ka ba da shi zuwa abada, saboda sumul yake, ba za ka samu wani zaren yayi wani yayi tudu ya hana wani wucewa ba. Yadda ya miƙa kowanne ya kwanta, haka kowanne shi ma ake so bawan Allah ya zama to ya miƙa wuya, ya ainihin kwanta ga abin da Allah ya ce ko kuma ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wannan shine ma'ano da aka samu na kalmar ibada, iyyaka na'budu. Muna kwantawa da miƙa wuya zuwa ga duk abin da ka ce, amma ga kai kaɗai muke wannan. Na'am.
ولذلك لم تستعمل إلا في الخضوع لله تعالى، لأنه المولي أعظم النعم، فكان حقيقة أقصى غاية الخضوع.
Malam Zamakhshari ce don haka ba a taɓa amfani da wannan kalmar ta ibada ba a larabci. Kaga wani ilimi ke samun maka cewa Larabawa duk yadda suke da irin abubuwan da suke na jahiliya ba su taɓa amfani da wannan kalmar a wani ba, sai ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda shi ne ya cancanci a amfani da wannan kalmar don nuna kaiwa makura wajen bauta, saboda Allah Maɗaukakin sarki shi ne ma'abocin ni'ima mai girma. Tunda shi kaɗai yake da ni'ima mai girma a bayansa, to shi kaɗai ya kamata su miƙa wuya miƙawa irin wannan gare shi kaɗai, subhanahu wa ta'ala. Na'am.
والمعنى: لك اللهم نذل ونخضع ونخصك بالعبادة، لأنك المستحق لكل تعظيم وإجلال، ولا نعبد أحدا سواك.
Wal ma'ana, ma'anar a jumla shi ke yanzu wannan ya faɗa maka maganar malaman Larabawa, sai yake so to ala wannan bayanin malaman, to ma'anar kalmar iyyaka na'budu shine laka Allahumma, gare ka ne ya Allah, nadillu wa nakhda'u wa nakhussuka bil ibad, gare ka muke kankan da kai, kai kadai, kuma kai kadai muke keɓanta da ibada, li'annaka almustahiqu li kulli ta'zimin wa ijlal, domin kai kadai ne ka cancanci a girmama, kai kadai ne ka cancanci a ɗaukaka. Wala na'budu ahadan siwaka. Abu na biyu kuma, ba za mu bauta wa kowa ba sai kai. Kalmar iyyaka na'budu ta ƙunshi wannan, za mu bauta maka kai kadai, ba za mu bauta wa wani ka ba. Saboda bai malamai suka ce saboda taqdim din da aka yi a ka'idar larabci, na'budu iyyaka ne yau fi'ili da fa'ili da maf'ulun bihi, amma sai aka ce aka canza iyyaka din wannan na ƙarshen, sai aka dawo da shi gaba, sai shi kuma na farkon sai ya koma shi ne na biyu. Sai aka ce duk inda kaga balarabe yayi irin wannan juyin juya juyin wainar, to yana so ya canza maka ma'ana ne, domin duk lokacin da aka samu canji a tsarin structure na sentence, to yana ba da canjin ma'ana ko ƙari ko rai. To a nan kalmar iyaka, kai kadai, ma'ana banda wani kake ko na abu za mu bauta. Amma idan ka ce na abudu iyaka, zan bauta maka, wannan baya nuna me, baya nuna ba za ka iya bauta wani ba. Kamar mutum ne ka ce wani zan baka kuɗi, wannan yana nuna ba za ka ba wani ba. Zan baka kuɗi yana nuna me, za ka iya bai wani ba. Amma sai ka ce kai kaɗai zan ba. Yanzu duk mai jin Hausa yana ya fahimci me, ba za ka ba wa ba na biyu. To kalmar na iyaka na abu da abin da take nuna ke ma'ana kai kaɗai zan bauta wa ya Allah, ma'ana ba zan bauta wa wani ka ba, shine ma'anarsa wanda ya za mu fahimta a ciki.
وإياك نستعين، الاستعانة طلب العون. قال الفراء: أعنته إعانة واستعنته وإذا استعنت فاستعن بالله.
Duk wannan magana ne na malaman Larabci, za mu shi a dunkule. Ya ce wa iyyaka nasta'in, ita ma kalmar iyyaka nasta'in tana nan a matsayin iyyaka na'budu. Shi yasa aka malamai suka rubutu irin su Madarijus Salikin ko tsakanin bayanin manzilati iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ka kadaita Allah wajen bauta, ka kadaita Allah wajen neman taimako. To yaya neman taimakon da ka kadaita Allah? Tunda neman taimako kala kala. Yanzu idan wani abu ya faɗi mutum ya kan taimaka maka mai. To wannan ya warware wannan iyaka kai kaɗai zan nemi taimako ko bai warware ba? To shine malamai suka yi ta bayani akan me ake nufi da iyyaka nasta'in. Yace al-isti'anu talabul aun, neman taimako. Qala al-Farra, wani malami na larabci ya ce al-Farra ya ce a'antuhu i'anatan, ay wasta'antu bi, ma'ana na taimaka masa taimakawa, ko kuma na nemi taimako tare da shi, ma'ana na nemi neman a taimaka min ta hanyar sa. Wa fi du'a, a addu'a kuma zaka ce rabbi a'inni wa la tu'in alayya, ya Allah ka taimaka min kada ka taimaka a kaina. Ai a'ana alaihi bi ma'ana taimakon ya zama to akasi a kansa, wani sa aka taimaka dan a kansa. Amma an kace a'inni ma'ana kai kanka kake neman taimakon Allah ka taimaka mana gaba ɗaya. Yace wa rajulun mi'wanun, idan balarabe ce ka fulanun mi'wanun, ya ce wane mi'wan ne, ai kathirul i'anati linnas, yana yawan taimako. In ka samu Alhaji a unguwa wanda baya gajiya kullum taimako yake, to zaka iya sa masa wannan suna ka ce fulanun mi'wan, ai mutum ne mai yawan taimako. Balarabe da ka faɗa wannan ya san me kake nufi. Yace wa fi hadisi Ibn Abbas, hadisi Ibn Abbas ya ce idza sa'alta fas'alillah, idan zaka roki Allah to ka roki, in zaka yi roƙo to ka roki Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in kana neman taimako haka kakka nemi taimakon kowa, Allah ne a farko. Yawa sauran mutane da sun zama wasila. Yawa duk abin da zaka nema kana nema a wajen Allah, amma wani zai iya zama ya zama to Allah ya sanya daga cikin neman taimakon da yake don Allah sai ya sanya kuma ta wajen wani. To kuma in Allah ya yi niyyar taimakon naka, wani ko yana kin ka ko makiyinka ne sai ya yi, sai an yi abu dole, saboda kai ka nemi ista'anta billah. Kaga tunanin cewa ana tunawa na in zai ya ganka ba zai ma ba, duk ba wannan ba ne. Kawai ka nema a wajen Allah sai kaga abin Allah kuma ya baka koda yaki, sai dai daga baya ci da ya na.
والمعنى إياك ربنا نستعين على طاعتك وعبادتك في أمورنا كلها، فلا يملك القدرة على عوننا أحد سواك.
Yace ma'anarsa iyyaka rabbuna nasta'in ala ta'atika wa ibadatika, abin da yake nufi kai kaɗai muke neman taimako akan bin da'a, yi maka da'a da bauta maka, fi umurina kulliha, kuma da dukkan lamuran mu gaba ɗaya, ko kuma bauta maka da muka da'a cikin abubuwan mu gaba ɗaya, neman taimakon ka muke. In dai akan bautar ka ne da kuma yi maka da'a, to taimakon ka kaɗai muke nema. Fala yamliku al-qudra ala aunina ahadun siwa, ba wanda ya isa ya taimaka mana a wannan babu in dai ba kai ba ya Allah. Wa idza kana
وإذا كان من يكفر بك يستعين سواك فنحن لا نستعين إلا بك.
Kamar kuma kana ƙara sun nuna cewa ya Allah idan kafirai suna neman taimako da waninka, to mu ko muna nan ba wanda za mu nemi taimako sai kai. Kaga nan ma kalmar iyyaka ɗin nan nasta'inu bi ma'ana la nasta'inu ghayra, ba za ka je wajen gunki ba, ba za ka je wajen boka ba, ba za ka je wajen tsumbura ba, ba za ka je wajen aljani ba. A'a, ka riga ka ce kawai Allah ne mai yi kuma shi ne zai. Kusa kalmomin da ake ce Allah ne mai yi, ba mai yi sai Allah, kalmomi ne masu tsada, kalmomi ne a Hausa ana faɗan su, ma'anarsu da mun ɗauke su ma'ana ne take da ma'ana ta ibada, ta irin wannan kalmar cewa isti'ana ɗin nan ba ta zama sai daga Allah madaukakin sarki. Na'am.
اهدنا فعل دعاء ومعناه دلنا على الصراط المستقيم وأرشدنا إليه وأرنا طريق هدايتك الموصلة إلى أنسك وقربك.
In ka ci kalmar ihdina umarni ne, amma umarni ne kamar yadda muka sani yana zuwa ta hanya uku. Idan kana umartan na sama da kai, sunansa addu'a kake. Idan kana umartan na ƙasa da kai, sunansa umarni kake, commandment, tunda shi a ƙasa da kai, to ka ba shi umarni ne dole yi. Amma idan kana umartar tsaranka, Shi kuma an ce kana iltimas, lobbying ake cewa ko ala turanci, su shine iltimas ne. Saboda kaga umarni ne, duk umarni, amma idan na sama ne sai ka ce ina neman da kake, ina neman abin kaza, ba daidai yake kamar ka je yin kaza ba. To amma idan na kasa da kai ne umarnin sa kake, amma yanzu tunda a wajen babba kake nema sai ka ce ina neman abin kaza, kaga fata kake, addu'a kake. Shi yasa wannan kalmar a ka'ida za a ce fi'il amr ihdina, amma fi'il du'a ake kiransa, tunda Allah kake nema, kana neman ya Allah ina addu'a, ina fatan kaman, shine ake ce fi'il du'a. Dallana ala as-sirat al-mustaqim, ya Allah dullana ala sirat, kan dora mu, ka nuna mu akan hanya wacce take madaidaici. Kaga addu'a kake. Wa arshidna ilai, kuma Allah ka shiryar da mu zuwa ga wannan hanya madaidaici. Wa arina tariqa hidayatik, kuma ka nuna mana hanyar shiryarka ya Allah. Almuwassilatu ila unsika wa qurbika, waɗanda za su kai zuwa ga ganawa da kai da kusantar ka. Kaga an haɗa kalmar kusantar Ubangiji da kuma ganawa da shi ta wannan hanyar ta as-siratul mustaqim, wadda wannan hanyar ce kadai dan za ta iya sadar da kai zuwa ga kusantar Ubangiji. Da haka kalmar ihdina kalma ce ta addu'a, kuma addu'a mai kyau zuwa ga Allah ya shirye da mu zuwa ga as-siratul mustaqim.
والهداية في اللغة تأتي بمعنى الدلالة، كقوله تعالى: وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى.
Yace al-hidaya a wajen malaman larabci tana iya zuwa da ma'anar dalala, ma'ana nuni, ka nuna mana hanyar mu bi. A ya aiko manzanni ko an ibudullaha wa ijtanibu taghut, kaga ya nuna ma hanya, manzanni su suke nuna ma yi kaza mai kyau ne, bar kaza mai kyau, suna nuna ma hanya ne, bin hanyar kuma kai ya rage ka bi, kuma hanyar in ka bi ta dodar za ta dire da kai hanyar da kake so. To amma manzanni za su nuna maka. Allah madaukakin sarki ya aiko manzanni dan su nuna maka hanyar madaidaiciya ne. To shine kawo kalmar amma samuda fa hadainahum fastahabbu al-ama ala su samudawa mun shiryar da su, mun nuna musu hanyar daidai, amma sai suka zaɓi makanta akan shiriya. Kaga wannan kalmar hadainahu bi ma'ana dalalnahum ala aw dallahum ala kaza, mun nuna musu zuwa ga hanya madaidaici. Wa ta'ti bi ma'ana al-irshad. Na'am.
وتأتي بمعنى الإرشاد وتمكين الإيمان في القلب، كما قال تعالى: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Yace kaga ma'ana ta biyu kuma za ta iya zuwa da ma'anar tabbatar da imani a zuci da kuma shiryar. Kaga can nuni, nunin hanya akai, nan kuma Allah ya tabbatar da imani ya zama to ya tabbata, istaqarra fil qalb. Shi ne ya kawo aya Allah da ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kaga nan ba ana nufin shiri, inda shi manzon Allah sallama yayi riga ya nuna. Allah ya ce wa innaka la tahdi ila siratal mustaqim. Wannan hidaya kuma da mukafirai da mu'minai da kowa ya nuna hanyar, ga hanyar nan ta musulunci. Musulmi suka yadda, kafirai suka ki. Kaga wannan ma'anar ta farko ta gama. To ma'ana ta biyu kuma shine tabbatar da musuluncin a zuci da tsayawa da dogewa akan musulunci. Shi ma Qur'ani ya zo shi Allah ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba ka shigar da imani cikin zukatan mutane, Allah ne kadai yake shigar da imani ya tabbatar da shi cikin zukatan mutane. Amma kai naka shine ka shiryar, ka ki shiryar. Kaga shi yasa a nan idan ka ce Allah ya ce innaka latahdi ila sirat wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, sai wani kuma zai ce to fa ai ga can kuma an ce innaka la tahdi man ahbabta. To ya zaka hada mun ayoyi a zahirin sai su ba da ma'ana me kamar sun yi karo da juna. To amma matsalar ma'anar lugha ne, ma'ana ne na laitar bai ma'anarsa na wajen larabci. Wannan na shiriya kamar dillali ya nuna maka hanya ko bai nuna hanya, shine innaka latahdi, kana shiryarwa, ka ce ga abin da Allah ce, ga abin da Allah ce, ga inda Allah kaza kuma ba kyau, kaza ba kyau. Kaga wannan nuni ne kana nuna mai kyau da mara kyau dan abi. Amma cewa wa innaka la tahdi man ahbabta kuma shine shiryar har Allah ya zaunar da imanin a zuci, mutum ya zama to ya yarda da abin, to wannan kuma na Allah, innama alaikal balaghu wa alaina al-hisab. To shi yasa ma'ana guda biyu kalmar gashi la tahdi la tahdi.
To amma ma'anarsu kamar opposite ne, amma ba opposite ba ne, meaning ɗinsu daban ne, wannan na shiryarwa, wannan na nunawa. Allah ya samu gane.
والرسول صلى الله عليه وسلم هادي بمعنى أنه دال على الله، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، ولكنه لا يضع الإيمان في قلب الإنسان.
Manzo Allah ka gan shi, shi mai shiryarwa ne. Shi yasa ma'anarsa Allah ya ce ai annahu dalun ala Allah, shi yake nuna wa mutane Allah, ga abin da Allah ya ce, ga abin da Allah baya so. Shi yasa Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta, ya ce walakin Allah walakinahu la yadau al-iman fi qalbi al-insan. Amma manzo Allah baya ɗaukan imani ya cusa shi a dukkan mutane kawai dan yana son ka ya ɗau imani ya sa maka shi a zuciyarka shikenan, a'a, babu wannan.
وفعل هذا يتعدى بإلى وبالله، كقوله تعالى: فاهدوه إلى صراط الجحيم، وقوله: الحمد لله الذي هدانا لهذا. وقد يتعدى بنفسه كما هنا: اهدنا الصراط.
Sai wannan kuma an shiga magana na lugha, wanda sai ɗaliban ilimi na lugha za su gane akwai ta'addi, ma'ana akwai sunan da yake da sai an masa, sai an sa masa join word, ma'anarsa za ta tashi. To shi wannan kalmar hadadin, wata ran yana ta'addi da ila, wata ran yana ta'addi da lam, wata ran kuma shi da kansa ma baya buƙatar join, ba sai an jona masa wani kalma ba, kawai shi da kansa yake aikin da kansa da kansa. Shi ne kawo misali wa innaka latahdi ila, ko ya ce fahaduhum ila sirati, fahaduhum ila sirat, shiryarwa zuwa ga siratil jahim. Yace nabi kuma alhamdulillahi alladhi hadana li hada, bai ce hadana ila hada ba. Sa'annan na uku kuma ce ba tare sai an sa ila din ba, ba tare ma da sai an sa lamun din ba, kawai sai Allah ce ihdinas sirat, bai ce ihdina ila siratin ba, bai ce ihdina li siratil mustaqim, kawai sai shi da kansa aikin kalmar da kansa sai haɗe da wannan aikin ihdinas siratal mustaqim. Wanda ce irin wannan bayanin ba sai mun shiga cikin sa ba, saboda in mutum bai zubi abin da ya shafi nahwu ba da lugha, ba zai iya fahimtar me ake nufi da cewa ya ta'adda ko la ya ta'adda ba. Wannan shine abin. Na'am.
الصراط المستقيم، الصراط الطريق، وأصله بالسين الصراط من الاستراط بمعنى الابتلاع، وسمي بذلك لأن الطريق كأنه يبتلع السالك.
Yace as-sirat, wannan ce ma'ana kalmar sirat a larabci shine at-tariqu, hanya. Wa asluhu bis-sin, asalin sa sun kai ƙasashe ne, ma'ana yanayin wato abin din kabilun larabawa, wani wurin su wasu su kumbura shi, wasu su bar shi da sin, wasu ma su bar shi da zayo zai zani. To shi yasa sai aka samu alqur'ani, tunda balaraba alqur'ani ne, idan kamar a ce Sakkwatawa suna faɗa da sin, Kanawa suna faɗa da sani, Zazzaga suna faɗa da zani, duk sai zo maka sai a ce duk wannan riwayar wani, wannan riwayar wani, wannan riwayar wani, amma asalin ma'anarsa duk shine mai at-tariq, hanya, hanya gwada mai da ake bi a yi tafiya a kanta. Yace an faɗa haka ne listitra, saboda shi yana ainihin wato ibtila, yana haɗe mai bi. Duk mutumin da yake kan hanya, a cikin hanya yake ko ba a cikin hanya yake ba? Hanya kamar ta haɗe shi ko ba ta haɗe shi ba? Ta haɗe shi. To in ka ce wani ina kan hanya, bai ma'ana kana tsakiyar hanya, hanyar kuma kamar ta yi kwabarin ɗinka daga kai da motar taka da duk abin da kuke ciki. To daga nan ne min al-istitra a min al-istirati, bi ma'ana al-ibtila, haɗiyewa, ma'ana hanyar da kabi ta ƙunshi ka gaba ɗaya. Wasu miya bidalika li'anna at-tariqa ka'annahu yabtali'u as-salik, domin hanya kamar tana haɗiye mai mutane. Na'am.
قال الجوهري: الصراط والصراط والزراع الطريق.
Yace Imam Jawhari ya ce guda biyu, huɗu, uku gaba ɗaya, as-sirat was-sirat was-sirat, gaba ɗayan su ma'anar su ɗaya, at-tariq. Yawa, ba bambanci da mai sin da mara sin gaba ɗaya.
قال الشاعر: وأحملهم على وضع الصراط.
Yace wani mawaƙi yake cewa ahmiluhum ala wada'i sirat, ana zan ɗauke su akan tsakiyar hanya. Al-wada' shine kamar kace tsakiya, fuskar hanya.
أي على وضع الطريق. قال القرطبي: أصل الصراط في كلام العرب الطريق.
Imam al-Qurtubi shi ma ya tafi akan haka. Duk wannan fa ana so a tabbatar maka da kalmar sirat cewa hanya ake nufi, saboda ka san abu ba wasa ba ne, ba da ka suke faɗa ba, sai ya ka maka dalili me yasa yaushe aka faɗa at-tariq bi ma'anar sirat. To.
Imam al-Qurtubi shi ma sai ya kawo nasa abin da dalilin mawaki da ya faɗa tun tale-tale. Na'am.
قال الشاعر: شهدنا أرضهم بالخيل حتى تركناهم أذل من الصراط.
Yace wannan waƙar na Amir ibn Tufail tun kafin zuwa musulunci. Yace shahanna ardahum bil khairi hatta taraknahum adalla min as-sirat. Mun cika garin su, ma'ana da muka je ƙasar su yaƙar su, sai da muka cika su da dawakai, har sai da muka tsuntsume da su kaman adallu min as-sirat. Mun tattake su fiye ma da yadda muke take hanya, ma'ana an daina jin dure su. Da muka je garin muka cika dawakai, sai ya zama to ba za ka ga wani ba sai namu. Su suna ina kamar mun take su a kafofin. Na'am.
والعرب تستعير الصراط بكل قول أو عمل وصف باستقامة أو اعوجاج، والمراد به هنا ملة الإسلام.
Ce amma Laraba suna karɓar aron kalma, kamar yadda muka sani ana karɓar kalma a yi aranta, kuma ko mu a Hausa muna ce muna karɓa ko a ce wani ai ya masa hanya, ai shi ya masa hanya ya samu aiki, ba haka ba ne? Shi ya masa hanya ya samu kaza, hanya ya masa hanya ya irin wannan hanya a isti'ara ce, aro ne. To yanzu su Laraba su ma suna irin wannan kalmar aran asira. Duk wani abu da yake mai kakke sai su ce masa hanya, duk wani abu da yake karkatacce shi ma zai iya zama hanya. Saboda ga hanya za ta zama mai kyau ko mara kyau. In mai kyau ce mai kakkiya ke, in mara kyau ne hanya ce wacce take ba mai kakkiya. To abin da ake nufi da as-sirat wa kalma ihdinas sirat al-mustaqim shine millatul islam, addinin musulunci. Allah ka shiryar da mu zuwa ga hanyar addinin musulunci, hanyar da take mai kakkiya babu karkata a tare da ita. Na'am.
المستقيم الذي لا عوج فيه ولا انحراف. ومنه قوله تعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه، وكل ما ليس فيه اعوجاج يسمى مستقيما.
Kalmar mustaqim, kaga as-sirat aka mata sifa da mustaqim, saboda da an ce ihdinas sirat kadai, to as-sirat din zai iya zama mai lankwasa ko mara lankwasa. To amma tunda aka sake daure ta da sifa ta biyu, as-sirat al-mustaqim, to ka san wannan hanyar ta gaske ce ta daidai, shine ai alladhi la iwaja fihi, wanda babu karkata a cikin sa, wala hirafa, ba bai tabe ba. Wa minhu qawluhu wa anna hadha sirati mustaqimun fattabi'u. Daga da aka samu faɗin Allah madaukakin sarki, wannan ita ce hanya ta, ka faɗa musu sirati mustaqim, wanda ke dodar yake a miƙe yake, fattabi'u, ku bi shi. Wa kullu ma laysa fihi iwjaj ko yusamma mustaqim. Duk abin da babu karkata in dai a miƙe yake ana kiransa mustaqim. Na'am.
ومعنى الآية: ثبتنا يا الله على الإيمان، ووفقنا لصالح الأعمال، وجعلنا ممن سلك طريق الإسلام الموصل إلى جنات النعيم.
Yace ma'anar ayar a dunkule, duk wancan bayanin an yi ba ma'anar mufradat ne, kalmomi, amma ma'anar ihdinas siratal mustaqim shine sabbitna ya Allahu ala iman, ya Allah ka tabbatar da dugadugan mu akan imani, amin. Wa waffiqna li salihil a'mal, kuma ka datar da mu da yin aiki na gari. Waja'alna mimman salaka tariqal islam, kuma ka sanya mu cikin wanda suka bi wannan hanya ta musulunci, al-musilu aw al-muwassilu ila jannatin na'im, wanda ke zai haɗar da mu, zai sadar da mu zuwa ga jannatai na ni'ima. Wannan shine ma'anar kalmar ihdinas siratal mustaqim al-dunkule wanda malam ya kawo. Lokaci yayi ko? A to ina ganin tunda lokaci yayi sai mu tashi akan an'amta alaihim. Kalmomi ne wanda su ma akwai maganganun malamai akan menene kalmar an'amta alaihim din da kuma maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillah, subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.